Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Hatsabiban Sadaukai, ci gaban zubar da jini, littafin Habibullah Muhammad Kabara, wanda ni Shari'a Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. To jama'a, a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa, sannan a je ɗayan tashar mu mai suna Bikira TV, ita ma a yi mata subscribe a kuma danna alaman ƙararrawa domin fa a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Lokacin da iska mai ƙarfi ta zuƙe su Gimbiya Walisa, ba su bayyana a ko'ina ba sai a kan turba cikin wani irin daji mai tsananin yawan sahara wanda ba sa iya ganin ƙarshenta. Kuma a wannan lokaci ana tsaka da zafin rana, dajin gaba ɗaya ya cika da zafin rana, hatta ita kanta iskar da take kaɗawa a gurin zafi take fitarwa da tururi saboda tsananin zafin rana, inda a ce za a ajiye ɗanyen ƙwai a gurin cikin daƙiƙa 3 zai dafa kansa. Babu abin da idanu suke iya gani face dogayen doron sahara waɗanda suka yi tsiri a sama, kuma dole sai an fita kansu domin ci gaba da tafiya. In ba don da takalma masu tudu a jikin ƙafafuwansu ba, da ba su isa su iya jurar tafiya a cikin wannan saharar ba. Ko da bayyanarsu a wannan guri, sai duk suka ɗago da idanunsu suka kalli junansu suna mamakin bayyanarsu a wannan guri mai matuƙar wahalar rayuwa. Abin da ba sani ba shine haka ƙa'idar wannan ƙoƙon tsafi yake, duk sanda ka nemi tsira a lokacin da kake dab da hallaka, to dole dai idan ka fita daga cikinsa ya kai ka guri mai haɗarin gaske. Wannan shi ne dalilin da ya sa suka tsinci kansu a cikin wannan daji. Cikin sauri Gimbiya Walisa ta kalli Sarki Aryan ta ce, "Shin a cikinku akwai wanda ya san cikin nahiyar da muke?" Da jin wannan tambaya sai duk gaba ɗaya suka ga kawunansu alamar ba su sani ba. Kawai sai ta girgiza kai ta ce, "Yanzu dai na fuskanci cewa mun tsira ne ta wani fannin, amma a wani ɓangaren ba mu tsira ba. Don haka ya zame mana dole sai mun kula kuma mun yi taka tsantsan da rayuwarmu." Kafin ta gama faɗin haka, tuni jaruma Malfuza ta shige gaba ta ci gaba da tafiya. Sarki Aryan da Gimbiya Walisa ma sai duk suka bi ta a baya ba tare da sanin inda za su je ba. Ai kuwa suna fara tafiyan ne duk jikinsu ya fara faɗa musu, domin wannan saharar ta fita daban da wacce suka sani, domin ita tana da matuƙar laushi, hakan ne ya sa gaba ɗaya dunduniyar ƙafarsu take nutsewa a cikinta da zarar sun ɗaga ɗaya daga ƙafar tasu. Zafin gurin kuwa ya dinga ratsa har cikin takalman nasu yana laso ƙafafun nasu. Ho ho ho, haƙiƙa ita wahala ba a sabo da ita, domin duk sanda ka shiga cikinta sai ka raina irin wacce ka sha a baya. Ba su daɗe da fara tafiyar ba, duk suka ji jikinsu ya fara gajiya, ƙafafuwan sun fara gajiya da tafiyar da suke, kuma babu abin da ke ɗaga musu hankali face idan suka hangi gabansu sai ga ba sa iya ganin ƙarshen saharar, sai dai doron da saharar ta yi masu. Sai dai doron da saharar ta yi masu mugayen tsayi a gabansu. Bayan haka ga ita ma iska wacce take kaɗawa a cikinsa mai zafin gaske da kuma hucin zafin da take fitarwa. Ita kanta wannan iskar ta isa da hana abubuwa masu rai rayuwa a cikin wannan daji. Haka dai su Malfuza suka yi ta tafiya a cikin saharar ba tare da ɗayansu ya ce da ɗaya ƙala ba, kamar waɗanda aka ɗaure wa bakunansu. An rasa wanda zai ce da wani ƙala, ba komai ya jawo hakan ba face tunane-tunane da suke mai zurfi kan wacce irin ƙalubale za su fuskanta a cikin wannan daji. Sai da suka shafe sa'o'i 4 suna tafiya a cikin wannan dajin bisa ƙafafunsu, a lokacin ne suka ji wata iriyar yunwa mai ƙarfi ta kama cikinsu. A yayin da suka ji cikin nasu yana ta murɗa musu, bisa dole duk suka tsaya suka samu guri da nufin su zauna su ɗan huta. Har sun zauna ba shiri sai suka miƙe tsaye saboda ji suka yi zafin gurin ya kama mazaunansu kamar zai ƙona su. Sarki Aryan ya kalle su ya ce, "Ai kuwa dole babu yadda za mu yi sai dai mu ci gaba da sai dai mu ci wannan abincin a tsaye." Yana gama faɗin hakan sai ya kwanto jakar guzurinsa ya buɗe ya fito da abinci. Kawai sai ya ga jaruma Malfuza ta ƙura masa ido, sai a sannan ya tuna cewa ita bata dawo da abincin guzuri ba. Kawai sai ya kalle ta ya mata murmushi a karon farko ya ce, "Bai kamata na ci wannan abincin ni kaɗai ba, dole sai kin zo mun ci." Da jin haka sai ta ji wani farin ciki ya shiga zuciyarta, don haka ba tare da musu ba sai ta tafi wajensa. Har ta kai hannu da zummar ta fara ji, sai ta ji Gimbiya Walisa ta riƙe hannunta ta baya cikin sauri. Ta jiyo da kanta ta kalle ta, sai ta ga Walisa ta yi mata murmushi ta ce, "Haba ya ke wannan budurwa mai karamci, ai tun da kika ceci rayuwata ni ya zame ma dole na baki kulawa kamar yadda kika sayar da rayuwarki kika ceci tawa. Ina neman alfarmar ki zo mu ci nawa abincin tare." Ko da jin haka sai suka raba mata hankali, ta rasa ina ya kamata je.
Na farko dai shi Sarki Aryan tana matuƙar ƙaunarsa, kuma cin wannan abincin tare da shi zai ƙara mata kusanci a gare shi. Ita kuwa Gimbiya Walisa ta ceci rayuwarta a lokacin da shi Sarki Aryan yake gangarar halaka ta. Nan fa suka raba mata tunani, ta rasa gurin da ya kamata ta je. Daga can sai ta ce, ai wannan abu mai sauƙi ne, duk sai mu haɗa abincin a guri guda sannan mu ci. Ko da jin wannan hukuncin nata sai suka yi murmushi suka ce, ƙwarai kuwa maganar ki gaskiya ne. Ba tare da gardamar komai ba suka haɗa abincin nasu suka tsaya a tsayen suka ci suna nishaɗi tsakaninsu kamar sun kasance 'yan uwan juna. Cikin ƙanƙanin lokaci suka cinye abincin suka sha ruwa sannan suka ci gaba tafiya. Sai da la'asar sakaliya kwaɗam suka tafiya sai suka ji wata iriyar guguwa mai ƙarfi tana kaɗawa a cikin saharar, ƙura ta turnuƙe cikin sararin samaniya. Sai kawai suka hango sahara ta yi tsiri a sama ta nufo inda suke da gudun gaske. Ko da suka yi alba da wannan guguwa sai suka ruga da gudu domin tserewa. Kaico, haƙiƙa wahala ba ta da daɗi, kuma duk sanda mutum ya ga hallaka zai iya yin abin da bai taɓa zaton yinsa ba. Kuma kai ma mai karatu idan aka sanar da kai za ka yi zaton cewa ƙarya ne. Nan fa aka kasa azababben tseren gudu tsakaninsu da wannan guguwar domin ceton rayukansu. Gaba ɗaya ma sai suka manta da laushin wannan saharar, suka dinga gudu kamar suna tafiya akan doron ƙasa kamar ƙiftawar kibiya, domin suna gudun ne kuma suna haɗawa da amfani da ƙarfin sihirinsu. Duk da cewa suna amfani da sihirinsu sai ya tashi a banza, domin duk sanda suka juyo bayansu sai su ga wannan guguwar tana dab da gaskarsu. Kai, duk da ƙarfin gudun nasu duk sai ya zama na banza, domin guguwar ƙara kusantarsu take. Yayin da suka fahimci cewa lallai wannan gudun ba zai kai musu ba, sai suka fara tunanin wacce hanya ya kamata su bi domin su ga sun kuɓuta daga sharrin wannan guguwar. Nan fa duk su ukun suka fara magana da junansu cikin alƙalman zafi, domin ko kaɗan bakinsu baya motsawa, kuma ba tare da suna kallon junansu ba. Walisa ce ta fara magana cikin alƙalman tsafinta ta ce, kai can mu da wannan gudun da muke yi wanda ba ma tabbacin tsira a cikinsa, dole ne mu yi tunanin hanyar da ya kamata mu bi domin ceton rayukanmu. Da jin haka Malfuza ta ce, gaskiya ne maganarki, amma a cikinku wacce hanya kuke ganin za mu bi domin mu ga mun sami nasarar kuɓuta? Carab sai Sarki Aryan ya tari bakinta ya ce, akwai hanya guda ɗaya, wannan hanyar kuwa ita ce dole ne mu ma mu ƙirƙiri tamu guguwar wacce za ta je ta tunkari waccan da ke bayanmu. Da jin wannan shawara tasa duk sai suka amince da ita. Nan take suka haɗa baki a tare suka karanta da lasiman tsafi, suka bugi ƙasa da hannayensu. Faruwan hakan ke da wuya sai nan take wata iriyar guguwa mai ƙarfin gaske ta taso daga ɓangaren da suke, ita ta nufi wacce ke bayansu cikin azababben gudu har tana dunƙulewa a sama tamkar curin nakiya. Tana gudu tare da fitar da wani sauti mai ƙarfi, ho ho, ai kuwa ko da guguwoyi guda biyun nan suka haɗu sai wata irin sauti mai ƙarfi ya tashi tare da tashin walƙiya, har sai da su Walisa suka saka hannuwan suka toshe kunnuwansu da su domin gudun kar kunnen nasu ya sami matsala. Cikin sauri suka dakata da gudun da suke yi suka juyo bayansu domin su ga abin da yake faruwa. Ba komai suka gani face haɗuwar guguwoyin nan guda biyu a tsakiyar fili suna rigima da junansu kamar sun kasance mutane ko kuma dabbobi. Daga can kuma duk su biyun sai suka yi bindiga suka tarwatse. Ganin wannan abu da ya faru sai duk suka ji farin ciki ya turnuƙe su, suka tsaya a gurin suna faman haki saboda gudun da suka sha. Abin da ba sani ba shine har yanzu tsugune bata ƙare ba, domin kuwa akwai shauran aiki a gabansu, kuma in ce fafatawa a tsakaninsu. Bayan 'yan daƙiƙu kaɗan da tarwatse waɗannan guguwoyin sahara guda biyu, sai kuma suka hangi wata sabuwar ƙurar ta sake turnuƙewa a sama. Nan fa suka zuba ido domin su ga menene zai faru a wannan guri. Sannan a hankali sai suka ga wannan ƙurar saharar ta soma dunƙulewa a guri guda kamar curin bishiyan dabino. Nan fa guguwar ta riƙa ƙara wa kanta girma da faɗi, kuma siffar jiki tana ƙara bayyana a jikinta. Kafin cikar wasu dogayen daƙiƙu, tuni wannan saharar ta rikiɗe ta koma siffar wani ƙaton mummunan maridi mai matuƙar girma, tsawo da kuma kauri, wanda tun da su Walisa suke a rayuwarsu ba su taɓa ganin halitta mai matuƙar girmansa da ƙwarjininsa ba. Ko da halittar ta gama cika siffar wannan maridi, sai duk su ukun suka kalli junansu cike da mamaki a cikin zukatansu. Jaruma Malfuza ba ta san lokacin da ta ce, haƙiƙa yau mun kawo kanmu tsakanin mutuwa da rayuwa ba, dole sai wata babbar sa'a ce za ta fitar da mu daga cikinsa. Da jin haka sai Walisa ta ce, ƙwarai kuwa maganar ki gaskiya ce, kogon nan da muka shiga ba kogon tsira ba ne, sai dai a kira shi da kogon halaka. Shi kuwa Sarki Aryan shiru kawai yana kallon su domin ya kasa cewa komai, sai dai nadamar shiga cikin wannan kogon da suka yi kawai yake a cikin zuciyarsa. Suna cikin wannan hali ne kawai sai suka ji maridin ya bushe da wata mahaukaciyar dariya mai ƙarfin gaske wacce ta amsa kuwa da amo a cikin dajin gabaki ɗayansa.
Wani irin terin zafi ya fice daga cikin bakinsa kamar an buɗe ruwan da yake tafasa. Cikin sauri duk su ukun suka juyo suka kalle shi a lokacin da yake ƙyaƙyata wannan dariyar. Kawai sai gani suka yi wannan maridin ya wangare bakinsa cikin wata iriyar kakkausar murya mai kama da kukan jaki, ya sake bushewa da dariya a karo na biyu, ya yi ta yi kamar ba zai daina ba. Daga can kuma sai ya tsoke bakin nasa kamar an aiko masa saƙon mutuwa, ya murtuƙe fuskarsa ya kalle su gaba ɗaya, wasu ‘'yan mitsitsi-mitsitsi a gabansa ya ce, "Lallai yaro yaro ne, ya ku waɗannan tawagar matattu, haƙiƙa gaba ɗayanku kun yaudari kawunanku da har kuke zaton cewa za ku iya tsira daga tarkunan da mai gidana Yarima Walisu ya kafa muku. To gaskiya kun tafka babban kuskure a rayuwarku, don haka duk wani guje-guje da kuke yi a nan gurin zan kawo ƙarshensa, na rantse har da darajar mai gidana Yarima Walisu. Sai na kawo ƙarshen duk guje-gujen da kuke yi, kuma ɗaya daga cikinku bai isa ya tsira daga rayuwarsa daga sharrina ba." Ko da maridin nan ya zo nan a zancensa, sai su Gimbiya Walisa suka kalli junansu a tare, sannan kuma sai suka bushe da dariya a tare kamar ba za su daina ba, wacce dariyar ta sai da ta baiwa maridin mamaki. Daga can kuma sai suka tsuke bakinsu ga barin yin dariyar, suka tsaya cak a gabansa ba tare da shakkar komai ba, suna masu gyara tsayuwarsu domin tunkararsa. Daga can Walisa ta ce, "Kai banda ganganci irin naka, ta yaya za ka tunkari abin da ya gagari mai gidanka? A inda babu ƙasa ai a nan ake gardamar kokowa." Tana gama faɗin hakan sai nan take ta ruga da gudu zuwa kansa tana mai ƙwallara ihu da ƙarfin gaske. Take su ma Sarki Aryan suka rufa mata baya cikin ƙaraji da kururuwa irin ta manyan sadaukai waɗanda suka saba kwamutsawa a filin daga. Kowannensu takobinsa tana riƙe a hannunsa tsirara. Ko da ya rage bai fi saura taku uku ba tsakaninsu da shi, sai suka daka tsalle sama daga inda suke, suka kai wa maridin wani irin mugayen sara da suka. Cikin zafin nama maridin ya sa hannuwansa guda biyun ya damƙe su Gimbiya Walisa da su ta yadda ba za su iya fita daga cikinsa ba. To jama'a, yaya za ta kasance? Shin su Walisu za su kuɓuta daga sharrin wannan maridin? Ta yaya Yarima Walisu ya iya gano inda su Gimbiya Walisa suke kuma har ya iya aiko hadiminsa? Ya labarin Sarki Fadarun Mulnal, mahaifinsu Walisa? Shin yana fitowa da kansa shi ma domin neman ɗansa na cikinsa, wato Yarima Walisu, kamar yadda Walisa ta fito? Don jin amsoshin waɗannan tambayoyi sai mu haɗu a littafin Hatsabiban Sadaukai, littafi na biyu. Yayin da wannan maridin ya sanya hannuwansa ya damƙe su Gimbiya Walisa, sai ya riƙe su kamar 'yar tsana a cikin tafin hannun nasa, sannan ya ƙare musu kallo irin na raini saboda ƙanƙantar da suka yi masa. Kawai sai ya saki tsaki, sannan ya buɗe bakinsa ya ɗaga su sama da nufin ya watsa su a cikin bakin nasa ya taune su gaba ɗaya ya haɗiye, duk da ya san ba za su yi masa maganin yunwarsa ba. Sai da hannun nasa ya kai daidai bakin nasa zai watsa su, kwatsam ba zato ba tsammani sai duk su ukun suka rikide, jikinsa ya narke suka zama yashi, shi ma kuma yashin sai ya zube a kan ƙasa ya saje a cikin saharar da take wajen. Daga can sai yashin ya tashi ya bi iska, sannan ya sake rikidewa zuwa siffar Gimbiya Walisa, Sarki Aryan da kuma Jaruma Malhuza da ya bisa turba, fuskarsu cike da murmushi. Take suka ƙara afkawa kan maridin, suka kacame da azababben yaƙi mai matuƙar muni a tsakaninsu. Inda a ce akwai mace mai juna biyu a gurin lokacin da suke wannan fafatawar, dole ne naƙuda ta kama ta kuma ta haife ɗan da yake cikinta ba tare da ta sani ba. Saboda tsabar firgita, idan kuwa fitsari mutum yake ji, take zai sake shi a gurin. Kai idan mutum ma matsoraci ne, faɗuwa zai yi ƙasa ya haɗi zuciya ya mutu saboda tsabar firgita, domin zata za ka yi cewar kamar sama da ƙasa ne za su haɗe a wannan lokacin saboda tsabar bala'in rigimar tasu. Nan fa ƙasa ta fara girgiza, ƙura ko ta tashi ta turnuƙe a sararin samaniya yadda ba za ka iya ganin abin da ke tsakaninku ba. Babu abin da ido yake gani face hasken giftawar makaman yaƙinsu. Su kuwa ko kaɗan babu abin da ya dame su, babu abin da wannan ƙurar take ɓoye musu saboda sabon da suka yi da gumurzu a filin daga. Nan fa guri ya yamutse, ƙarar karafkiyar ƙarafa ta cika dodon kunne, sai da suka shafe sa'o'i 2 suna wannan fafatawar ba tare da ɗayansu ya sami nasara a kan abokin gwaminsa ba. Ko da su Gimbiya Walisa suka ga sarkin hula yana neman ya kai su dare, sai suka yi wa junansu wata inkiya, sannan suka ja da baya a tare. Sannan suka daka tsalle a sama daga inda suke a tare, suna masu ƙaraji da kururuwa, suka kai masa mugayen suka a kan cikinsa da nufin su yi masa kisan farat ɗaya. Ai kuwa ko da makaman suka sauka a cikin cikin nasa, sai suka ratsa shi suka wuce kamar yadda suka ratsa ta cikin haske. Kafin su ankara tuni maridin ya sanya ƙafarsa guda ya doki Jaruma Malhura da saboda ƙarfin dukan sai da ta yi sama kamar an doke ta mole, sama ta yi tsiri sosai.
Yayin da suka ga abin da ya faru ga jaruma Malfuza, suka tabbatar cewa idan har ta faɗo dole ne ƙasusuwan jikinta su kakkarye ko kuma ta rasa rayuwarta. Suna cikin wannan tunanin ne suka dira kan turba, amma ko daƙiƙa ɗaya ba su ƙara ba sai suka bugi ƙasa da hannayensu. Take suka ƙara tashi sama kamar an harba kibiyoyi, suka ratsa cikin iska a tare. Suka cafo jaruma Malfuza za su sauko da ita ƙasa. Ko da Maridin ya ga abin da ke shirin faruwa, sai ya sake kai musu wani sarin da takobinsa da nufin ya tsinka su gaba ɗaya a cikin lokaci guda. Aiko kafin takobin ta sauka a jikinsu, tuni sun wurƙila kansu a saman sun kauce wa harin nasa. Ya sari iska ji kake wuf sautin hucin takobinsa. Take suka ɗirko ƙasa duk su biyun ɗauke da Malfuza a kan hannunsu. Suna sauka ƙasa sai suka dire jaruma Malfuza ta tsaya ƙyam a kan ƙafafunta kamar babu wani abu da ya same ta. Nan fa suka daka tsake tsawa su da Maridin suna kallon kallo cikin nuna tsantsar ƙiyayya ga junansu. Suna cikin wannan kallon kallo ne Maridin ya shammace su ba tare da sun sani ba, ya jefo musu takobinsa ta tsakiyarsu domin ta tsarge su. Kafin takobin ta ƙaraso inda suke, tuni sun kauce mata, amma duk da haka saboda girmanta sai da ta ra'a ta tsakiyar Sarki Aryan da Gimbiya Walisa ta yanki kowannensu a kan damatsansa. Shi dai Sarki Aryan a dantsen hannun dama ta yanke shi, kuma gurin ya yi zurfi, ita kuma Walisa a damtsen hannunta na hagu ne. Take duk su biyun suka yagi jikin rigunansu suka ɗaure yankan takobin. Ita takobin ta da Maridin ya jefe su da ita take ta koma hannunsa ya cafe ta, ya fara ƙyalƙyala dariyar farin ciki. Yana cikin dariyar ne sai Walisa ta dunƙule hannunta ta karanta da lasiman tsafi. Take wata iriyar murtuƙeƙiyar sarƙa wacce ta yi jajir kamar an saka ta a cikin wuta ta bayyana a hannunta. Cikin sauri ta jefa wa Sarki Aryan da jaruma Malfuza wannan sarƙar suka zuƙe, sannan suka jefa wa Maridin ita. Take kuwa sarƙar ta je ta kanannaɗe shi kamar wani fursuna. Nan fa suka soma wujijjiga shi, duk da tsananin girma da ƙarfin da yake da su sai suka zama na banza. Oho, haƙiƙa kyan faɗa shi ne kada a fara shi, idan ya yi tsanani ko dai kai ne ka tsokano shi sai ka yi nadamar zuwansa. Ai kuwa ana fara wannan salon fafatawar sai suka rikirkita Maridin, ya fara ƙoƙarin ya tsitstsinka sarƙoƙin da suke jikinsa, amma ina, damar hakan ta ƙi samuwa a gare shi. Sai gashi yana ɗaga sarƙoƙin sama yana wujijjiga ta da hannunsa domin ta bar hannunsu Walisa, amma suka ƙi yadda da hakan. Sai dai ka gansu suna yawo a saman iska tare da sake tamke wannan sarƙoƙin a jikinsa. Kai tun Maridin yana iya ɗaga hannunsa har ta kai ga cewa baya iya koda ɗaga ɗan yatsansa. Sai wani irin mahaukacin gurnani da ya dinga yi wanda ya dinga ratsa ilahirin dajin kamar ana tsawa. Yayin da suka ga sun sami wannan nasara a kansa, sai take suka ɗaga kawunansu sama a tare a kuma a lokaci guda. Wata iriyar daskararriyar ƙanƙara ta sauko daga saman a hankali ta dinga bin Maridin tana shanyewa har sai da jikinsa ya daskare gaba ɗaya. Sannan wani ƙaton dutse ya gangaro daga saman ya zo ya turmushe shi sai da ya daga da jikinsa. Sannan duk waɗannan sarƙoƙi su ma suka ɓaɓɓace kamar ba su taɓa wanzuwa ba a gurin. Ko da mutuwar wannan Maridin sai dukkan suka zube a ƙasa suna ta faman haƙi saboda wahalar da suka sha tsawon lokaci mai tsawo ba tare da ɗayansu ya ce da ɗaya uffam ba. Sai da suka shafe daƙiƙu masu yawa a zaune suna ta faman kallon juna, daga can kuma sai Walisa ta katse shirin da yake tsakaninsu ta dubi Malfuza domin Malfuza da nufin ta tambaye ta lafiyarta. Sai kawai ta ga hankalin Malfuza gaba ɗaya yana kan Sarki Aryan, sai famar satar kallonsa take a lokacin da yake ƙoƙarin saka wa kansa magani a kan raunin da ke jikinsa. Gaba ɗaya bata kula cewa tana kallon ta ba, sai faman murmushi take yi. Da ganin wannan abu, Gimbiya Walisa sai ta ji tausayin Malfuza ya kama ta akan yadda take nuna soyayyarta ga Sarki Aryan. Kawai sai Walisa ta yi gyaran murya firgit, sai Malfuza ta jiyo suka haɗa idanu. Yayin ta lura cewa Walisa na kallon ta, sai kawai ta ji kunya ta kama ta. Cikin fara'a Walisa ta taso daga inda take a hankali ta dawo inda Malfuza take, ta zauna yadda suna fuskantar junansu da ita ce, ya ke ‘'yar uwata, ina so ki sani cewa kamar yadda kika kamu da soyayyar Sarki Aryan, haka ni ma na kasance. Bayan haka ni na ɗauke ki ba a matsayin ‘'yar uwata, na ɗauke ki ne a matsayin ‘'yar uwata ta jini. Ba zan so duk abin da zai ɓata miki rai ko kuma ya shiga tsakaninmu ba. Ina matuƙar tausaya miki kan halin da kika shiga na soyayyar Sarki Aryan. Abu ɗaya ne na yarda da shi a rayuwata shine cewa shi yaƙi kan soyayya halak ne. Don haka ina mai shawartar ki da ki dage iya ƙoƙarinki wajen ganin kin ja hankalin Sarki Aryan. Ni kuwa dama tuni na daɗe da faɗawa cikin soyayya ta. Idan har kika yi nasarar samun soyayyarsa, Ni a shirye nake da na haƙura na bar miki shi. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Balkura ta ce, akan me za ki yanke wannan ɗanyen hukunci haka? Ai ni tuntuni na haƙura da soyayyar Sarki Aryan domin na fahimci hankalinsa baya kaina, kuma tuni ya kamu da soyayyarki, kuma ke ma haka, don daɗin daɗawa dukkan ku jinin sarauta ne, sai kun fi dacewa da junanku. Da jin haka sai Gimbiya Walisa ta yi murmushi sannan ta girgiza kanta ce, ko kaɗan wannan abu da na yi ba ɗanyen hukunci ba ne ba, kuma maganar cewa kin haƙura soyayyarsa ba gaskiya ba ne. Kawai dai kina so ne ki ɓoye mini. Akan me za ki haƙura soyayyar wanda zuciyarki ta daɗe da kamuwa soyayyarsa a lokaci guda, wanda kuma akan soyayyarsa a shirye kike ki rasa rayuwarki? Akan wannan dalili ne yasa na ce ke ya kamata ki zama abokiyar rayuwarsa, kuma ina so ki sani kamar yadda na kasance jinin sarauta, ai ke ma jinin sarautar ce. Gyaran muryar da Sarki Aryan ne ya yi ta katse shirin da yake tsakaninsu, yana mai cewa, ai sai ku taso mu tafi mu bar wannan saharar domin ba gurin zama ba ne ba. Mu ƙara gaba. Da jin haka sai dukkan su biyun suka miƙe tsaye daga gurin da suke, suka karkaɗe tufafin jikinsu. Ba tare da ɓata lokaci ba suka ɗebi makamansu na yaƙi da shauran kayansu suka kama hanya suka ci gaba tafiya. Tun da suka fara wannan tafiya ba sa yadda su yaɗa zango a ko'ina sai dai idan suna da buƙatar cin abinci, kuma abincin ma a tsaye suke cin sa. Idan kuma ta lalurar ta kama ɗaya daga cikinsu sai ya keɓe a guri guda. Idan dare ya yi kuwa kuma suna da buƙatar zama su huta, sai su shimfiɗa kayansu a gurin su yaɗa zangon su kwana a gurin, sannan su tashi su ƙara gaba. Sai da suka yi kwana guda suna tafiya a cikin wannan saharar, kuma suna amfani da sihirin ɗaurin ƙasa domin rage nisan tafiyar da ke gabansu. Sannan suka fita daga saharar gaba ɗaya suka iso wani wawa keken daji mai girman gaske da kuma tarin kwazazzabai. Sannan kuma ga manyan duwatsu a cikinsa. Kallo ɗaya za ka yi wa dajin kasancewa shi kansa dajin ya cancanci a kira shi dajin ƙare kukanka, domin duk abin da wani zai yi maka a cikin dajin ba za ka sami mai taimakonka ba. Don haka kai da kanka za ka fahimci cewa dole ne a samu abubuwa masu hatsari a cikinsa. Kuma a farkon dajin an kafe wani ƙaton allo wanda a jikinsa aka rubuta: Barka da zuwa dajin Margatul Wasdal, dajin da idan aka shigo cikinsa sihiri baya tasiri, sai dai zallan ƙarfin damtsanka da kuma sa'arka su ne za su taimaka maka fita daga wannan daji. Ko da suka gama karanta wannan allon sanarwar sai duk suka tsaya ƙyam suna masu kallon juna da nazari a cikin zukatansu. Sarki Aryan ya dube su ya ce, ai ba mu da wata mafita a yanzu, domin tun da muka yanka kazar wahala dole fa sai mun fige ta. Kuma ba ma da wani zaɓi wanda ya fi mu ra'a ta cikin wannan daji mu fuskanci dukkan wani ƙalubale daga nan har zuwa sanda za mu sami nasara akan ɗan uwan Kerima Walisu, mu raba shi da shaiɗanin ruhin Boka Sahibul Uqub da yake jikinsa. Da jin haka sai Malfuza ta ce, ƙwarai kuwa bai kamata mu ɓata lokacinmu a wannan gurin ba tunda muna da aiki mai girma a gabanmu. Duk wannan shawarwari da suke yi, Gimbiya Walisa kawai ta yi shiru tana sauraron su ne kawai, amma gaba ɗaya hankalinta ta miƙa shi ne kan wannan dajin tana nazarin yadda yake. Don haka ko da suka gama maganar sai ta dube su ta yi murmushi ta ce, maganar da kuka faɗa gaskiya ce, amma fa ku sani tun da ya zama sihirin tsafi ba zai yi tasiri a wannan daji ba, to ina mai tabbatar muku cewa akwai bala'i mai girma a jikinsa wanda idan har muka ce da ƙarfin dantsanmu za mu dogara, to ina mai tabbatar muku cewa ɗayanmu ba zai tsira da rayuwarsa ba. Don haka dole ne sai mun haɗa da abu guda biyu, waɗannan abubuwa kuwa su ne taimakon junanmu, ko da kuwa sillar hakan zai iya zama sillar rasa rayuwarmu idan har muka fuskanci cewa yana da matuƙar buƙatar taimako. Abu na biyu kuwa shine amfani da kaifin basirar da muke da ita, domin ina tabbatar da cewa za a iya samun tarkuna masu hatsari. Ko da gama wannan jawabi sai Gimbiya Walisa ta riƙo hannun Malfuza ta ja ta suka shiga cikin dajin. Nan take shi ma Sarki Aryan ya bi bayansu suka shige cikin dajin suka yi tafiya ba tare da sanin inda suka dosa ba. Sai da suka yi tafiyar sa'a guda suna yi tafiya ba su tarar da wani abin cutarwa ba, sannan suka iso bakin wani ƙaton tsauni mai girman gaske wanda ya tokare dajin gaba ɗaya, babu hanyar da za ka ratsa ka wuce face ka fita samansa. Ko da isowar wasu daidai inda wannan tsaunin yake sai suka tsaya a wannan guri saboda yunwa ta fara galabaitar da su. Suka ci abinci suka ƙoshi, sannan suka tashi suka fara kama wannan tsaunin da hannu kamar ƙadangaru suna hawa samansa. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Hatsabiban Sadaukai, ci gaban Zubar da Jini, littafi na ɗaya wanda muka idar kuma har muka shiga cikin littafi na biyu.
Kun saurari littafin daga bakin ni Shirahi Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. A mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu idan mun ɗora. Mun bar ku lafiya.